Masu kallon mu, barkan mu da haka. A hali yanzu muna a wannan hukuma ta kula da tallafa masu ɗan ƙaramin ƙarfi, wato Ministry of Humanitarian Affairs and Disaster Management ta jihar Zamfara, inda mun ka zo domin shaidun bayar da wani tallafi da gwamnatin jihar Zamfara za ta yi ma mutane masu ɗan ƙaramin ƙarfi, haɗi da mutane waɗanda ibtila'in 'yan bindiga ya shafa a jihar Zamfara, wanda a wannan rana mata ne da ƙananan yara za a ba wannan tallafi. Wanda ɗaya daga cikin abubuwan tallafin da za a bayar sun haɗa da shinkafa, wake, masara, gari, gishiri, magi, tumaturi da kuma barguna da shaddodi da kuma atamfofi. Haka zalika da kuma barguna na kwana da kuma gidan sauro a wannan rana, da kuma abin da ya shahi tabarmi da omo da kuma abin da ya shahi da duma. A wannan wuri, kamar yadda muka gani dai, akalla a wannan rana ana hasashen cewa mutum 4,566 ne za su amfana da wannan tallafi, wanda a halin yanzu za mu je mu je da za a gabatar da wannan tallafi, wanda za mu ji gabatar da wannan tallafi daga shi babban sakatare a wannan ma'aikata, a wanda zai gabatar da wannan tallafi ga waɗannan bayan Allah. Haka zalika bayan kammala za mu so ko mu je daga ɗaya daga cikin waɗannan bayan Allah wanda za ta yi jawabin godiya.
So in isar da jaji a madadin shugaban wannan ma'aikata, Hajiya Fa'ika Ahmed Marshal, a madadin mai girma gwamna zuwa gare ku bisa ga abubuwan da suka same ku na rashe-rashe da abubuwa masu yawa dai. Kamar yadda kuka gani ɗazun, an baiwa waɗansu waɗanda su ibtila'in ya shahe su na waɗansu sun rasa 'ya'yansu, wasu sun rasa mazansu, wasu sun rasa masoya. To mutum wajen 57 ne dai. Kun ga su an ba su nasu tallafi daga wannan ma'aikata a madadin gwamnatin wannan jiha ta Zamfara. Haka kuma ita wannan ma'aikata, mai girma kwamishinan wannan ma'aikata, Hajiya Fa'ika Ahmed M Marshal, ta ce a kirawo ku kuma a ba ku naku tallafi. Ga kayan nan an ajiye wanda za a bayar, ko wanda gumi za a ba mutum 20. Tallafi ne daga wanda gwamnatin jihar Zamfara ta nemo a madadin mai girma gwamnan jihar Zamfara. Ta ce a zo a isar da wannan saƙo gare ku da kuma jajanta maku da baku haƙuri bisa ga abubuwan da Allah ya aiko. Kuma muna roƙo ga Allah, wannan abu Allah ya tsare gaba, Allah ya baku haƙuri bisa ga abin da ya same mu baki ɗaya. Waɗanda kuma azzana lafiya, Allah ƙara musu zaman lafiya ɗin. Kada Allah ya ƙara maimaita mana wannan abu. Da wannan ina ganin ma'aikatan wannan za a kira ku ashirin ashirin ana ba ku abin ga domin ku karɓi abin da gwamnati ta tanada.
Kamar da mi da mi za a raba waɗannan mutane?
To akwai buhuhuwan masara, akwai gari, akwai magi, akwai sabulu, akwai mosquito net. Abubuwa dai suna an haɗa, amma abin zai yiwu wani ya samu wani, wani ba zai samu wani ba. Saboda ka in an bayar dai sai ku haɗa kanku a raba. Wani wannan ya samu wannan, wannan bai samu wannan ba, sai a yi haƙuri. Abu ne na gaugawa gwamnati ta yi domin dai a tallafa muku, a ɗan sanyaya muku bisa ga abin da faru. Da fatar Allah shi tsare muna wannan abubuwa. Allah shi kuma muna roƙon addu'a ku, Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya ba mai girma gwamna nasara a cikin abubuwan da sa gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum. Sunana Lami Sani Rijiya, Ciyale da Rijiya. Wanga matsayi da Allah ya taimake mu an kai mana wanga taimako tare da wanga ɓoye Allah, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Muna godiya, Allah ya ƙara ruha asiri. Allah ya ba su abin da suka nema linkin ba linkin. Mu kuma Allah ya ƙara ba mu zaman lahiya. Allah ya ƙara tsare mana wanga abin ke ciki. Waɗanda sun ka mutu Allah ka ji kansu. Matan da an ka bari da ɗiya, Ubangijin rahama Allah ya raya musu su, Allah ya shirya musu suwa. Allah ya sa makarantar Ƙur'anai ne.
Mu kuma da annan mu, Allah ya ba mu ƙarfin hankuri. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya ruha asiri. Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.